Hukumar NPA ta ƙwace kwangilar karɓar haraji daga hannun kamfanin Intels. Bayan kusan shekaru 2 an yi ta tataɓurza tsakanin gwamnatin Buhari ta hannun hukumar kula da tashoshin jiragen ruwa na Najeriya, wato NPA, da kamfanin nan na Intels da ake raɗe raɗin cewar na Atiku ne. NPA ta kawo ƙarshen dukkan wata yarjejeniya da kamfanin ya ƙulla da gwamnatin tarayya akan sa ido da karɓar haraji daga kamfanonin da ke safarar ɗanyen man fetur da sinadarin iskar gas.
Ai ko a rowa wata tafi wata. Sai ya fara kafin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya a waje ɗaya.
Kamfanin Intels ya samu kwangilan ne a shekarar 2007 a ƙarshen zango na biyu na mulkin tsohon shugaban ƙasa Obasanjo. Ana zargin cewar tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar shine ya ba kamfanin Intels kwangilar karɓar haraji daga hannun kamfanonin da ke safarar ɗanyen man da sinadarin iskar gas wacce ake ƙara sabunta ta a shekarar 2011. Wacce aka ƙara sabunta ta a shekarar 2011. A wata wasiƙa mai ɗauke da kwanan watan 29 ga watan Maris da aka aikewa babban manajan kamfanin Intels, NPA ta ce ta yanke shawarar karɓe kwangilar daga hannun kamfanin ne bisa dogaro da sashe na 8 na yarjejeniyar da kamfanin ya ƙulla da gwamnatin tarayya. A wata takarda mai ɗauke da kwanan watan 27 ga watan Maris 2019 da shugaban hukumar NPA Hadiza Bala Usman ta aika wa kamfanin Intels ta hannun ofishin babban daraktan kuɗi na NPA Muhammad Bello, hukumar ta zargi kamfanin da ƙin yin biyayya ga umarnin shugaban ƙasa akan asusun bai ɗaya, tare da ƙin saka harajin wasu maƙudan kuɗi da kamfanin ya karɓa daga watan Nuwamba na shekarar 2017 zuwa watan Oktoba na shekarar 2018 a asusun na gwamnatin tarayya.